Burkina Faso ta saki sojojin Najeriya 11 bayan tattaunawar diflomasiyya. Shugaba Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2026 gobe Juma'a. Ahmad Musa ya yi ritaya daga wasannin ƙasa da ƙasa. Ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya saki sojojin Najeriya 11 da aka tsare na tsawon kwanaki 10 bayan tattaunawa da tawagar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar. Masu sharhi na ganin matakin na iya taimakawa wajen rage tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2026 a gaban Majalisar Dokoki ta ƙasa gobe Juma'a, inda ake sa ran kasafin zai mayar da hankali kan tattalin arziki, tsaro da jin daɗin al'umma. Jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya ta buƙaci dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji, tana mai cewa dokar na iya ƙara wa 'yan ƙasa wahala. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan majalisa suka yi gargaɗi kan zargin sauye-sauye tsakanin dokar da suka amince da ita da kuma wadda aka wallafa. Tsohon kaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa ya sanar da ritayarsa daga wasannin ƙasa da ƙasa bayan shafe shekaru 15 yana wakiltar Najeriya, inda ya buga wasanni 111. Ya kuma lashe kofin AFCON na shekara ta 2013, ya kuma zama ɗan wasan Najeriya da ya fi cin ƙwallaye a gasar cin kofin duniya. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai an ku.